Imani da mai wannan sunan Annabi Muhammadu, kowa sai ya imani da shi. In dai bawan Allah ne, sai ya faɗi ya imani da Annabi Muhammadu, Allah zai karɓe shi, kowa ne shi. To isa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka tsaro shi a musulunci darajojinsa. Kai dan adam, kai musulmi, ka san Annabi a wajenka da ayoyin Alkur'ani ɗaya bayan ɗaya. Don me? Don ka ƙara riƙe Annabi, kai mai kyakkyawan riƙo, kar ka yarda wani santsi i tafi da kai. Yanzu na ce ba sallah a Qur'ani, abinda nake nufi sai dai ai jone jonanta. Shi sa duk girman sallah ba suratu salat a Qur'ani, amma akwai suratu Muhammadu Rasulullahi a cikin Alqur'ani. Amma kaga girman sallar sai Allah ya bata, ya ce a kwafe ta a jikinka, a jikinka za mu bata. Kuma ita kanta sallar ba za ta yi ba ko Allah ne ya faɗa ayat, sai Annabi ya sa hannu haka ya ce haka za a yi, sannan ta yi. A sallar ma za ka ji da Annabi ya sassa nasa. Sallar da za ka yi Allah, sai Annabi ya ce nan kaza za a yi, Allah ne ce ku kaza, ni kuma na ce ai kaza, a jona zama guda biyu. Kuma waye Allah? Allahu ne. Waye bawansa? Annabi Muhammad ne. Da wa za a tafiyar da manzon Allah za a yi? Dan ka san tafiyar ta Annabi ce. Yanzu misali sai na ce ma ana gafarta mana da Allah, an zo za a yi sallah, me ake fara yi? Alwala ko? In an yi tsarki sai alwala. To Qur'ani farillai huɗu kawo, bai ka na biyar ba. Allah Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba na biyar. In na tambaya ran ma na ce Allah gafarta, na biyar nake so, aka ce babu. Sai Annabi Muhammad ya ce Allah ya ce ga guda huɗu, ni kuma ma'aiki ga guda uku na a sa su koma bakwai. Da Allah in ka cire na annabin nan sai ka ji alwallan ma sun gulla, ba za ka ji daɗi ba, za ta ji daɗi ba. Yanzu ko ɗan islamiyya yaro ƙarami kace kai farillan alwala nawa ne, nawa zai ce ma? Bakwai. Ɗan ƙaramin yaro bakwai zai ce ma. Amma Qur'ani nawa ya kawo? Ƙwaya huɗu, ga suna ja ayar. Annabi ya sanya guda uku, aka haɗa suka zama guda bakwai. To yanzu ka yi alwala, ka zo za ka yi sallah, za ka tsaya gaban Allah. Mai Ƙur'ani ya ce wajen tsayuwa gaban Allah, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah haka qanitina, kuna masu biyayya ga Allahu. To ka ji ɗaya, ka fara jona mun, na samu tsayuwa. Sai me kuma zan yi? Sai niyya. Ƙur'ani sai ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yaqimu, har zuwa ƙarshe. Kaga nan ka samu dalilin da zaka kudircewa zaka bauta a sallah Allahu ne, zaka bauta Allah a cikin sallah. Amma ka san akwai abubuwan da ake wanda babu su ma a wajen niyya. Zaka ji mutum ya ce Allahumma inni nawaitu ada, ba wannan a hadisi ba shi. Kawai in ka zo ga liman, kawai ka kudurtowa zan bauta Allah, kawai kabbara za ka yi kabi liman, shikenan magana ta kare. In ka tsaya, to in ka tsaya nawaitu nawaitu ɗin nan, kai kuma Annabi bai ba, sabon manzo Allah ba si ba, sai ka zo ma sallar ta tsere ma, ta tsere ma baka san ta tsere maka ba, dan liman sai ya sauri dago, kaga an samu matsala. To kaga yanzu misali mun samu niyya, sai me kuma? Sai kallon alƙibla, domin ita tsayuwar daban, kallon alƙibla kuma daban take. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hijira daga Makka aka koma Madina, yana kallon Baitul Maqdisi ai sallah, wato yamma kenan. Sai Yahudan Najarana, Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa suka zo ce ya Nabiyullah, ka ce ka zo da Allah sabo, Qur'ani sabo, annabta sabuwa, me yasa baka zo da alƙiblar ku sabuwa ba? Yanda muke kallo mu Yahuda, ku ma nan kuke kallo. Annabin ya haka da goshinsa a ƙasa, sai ɗarsa a ransa, ina ma a canja alƙiblar. Kuma a lokacin Ka'aba gunki ne 365 a cikinta. Kin san Allah ya bari sai an yi hijira, ai sai an yi hijira an juya komai sannan ai wannan. To ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye goshinsa a ƙasa, sai ga Jibrilu ya raka ɗaya na kallon yamma, zai dago sai idafa shi aka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a gaida ka, yana kallon zuciyarka, abin da kake so shi ma Allah shi yake so. In ka tashi fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, kana tashi ka kalli setin haramin nan da kake so. Allah ya ce duk da gumaka a ciki, ai kun kudurce mu kuke bauta. To kalli, Annabi na tashi raka'a ta bi sai haka, sai sabai ya juya ya juya. Dama lokacin ana magana, dan sabi zai zo sallah sai ce dan matsa, sai ka matsa, sai ya shiga.
Ka san komai a hankali ke sauka, lokacin Allah bai ce a daina magana a sallah ba. Ka san komai yana sauka ne one by one. In ana abu ka ba ɗaya doka ta sauka ba, a'a, sai ana yin abu. Misali, ana sallah da ba ana shan giya ba, ana shan giya, sahabi sai ya sha giya, ba a hana ba lokacin kamar ruwa take, amma in ka sha ba ne ce ma dan me wanda ya kirkire ka bai sa mata doka ba. Akwai wanda ya zo ba a faɗa sunansa dan lokaci ya fice na a faɗi sunan nasa, ya zo isha ta yi ƙoshi, izo masallaci ya haka, alhamdulillah rabbil sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka gaya musu ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ku daina kusantar sallah kuna zuwa gaban Allah ku neman layi a gaba. Sai aka daƙile nan, aka ce kai in mutum ya sha kai izo mana nan, bari can sai ta sake shi. Sai ga aya, innamal khamru wal maisaru wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Kenan magana ta kare. Annabi ta rasa bai ce to Allah ya ba da doka, duk wanne kuma shan giya ta dirkita mu hankali za mu yi bulala 80. Sai aka sa doka, da ka sha an kamo ka gata a bakinka bulala 80 za a yi maka. Kaga a hankali ta suke sauka, da ba a sa doka ba sai aka ce in kun sha kan ku zo. Ƙarshe ma sai aka haɗa ta gaba ɗaya aka ce ku rabu da ita. To haka tsarin sallah yake daban-daban yake sauka. Annabi ya juya kalla alƙibla, to yanzu an sami tsarki, an samu alwala, an samu tsayuwa, an samu niyya, an samu kallon alƙibla. Sai me za a yi? Sai kabbara. Qur'ani sai ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah a sallah. Girmamawa shine dalilin a sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, dalili kenan Qur'ani. To an yi kabbara, sai me za a yi? Sai karatu ko? Qur'ani sai ce faqara umma ta sara min alquran, ku karance abin da in sauka Qur'ani. Sai annabi ce to ku tsaya. Duk Qur'ani bayan da Allah ce karanta ma Fatiha dan za ka yi sallah babu. Annabi Muhammadu sai ce ni na san sallah, na san wanda ake wa sallah, na san kuma yanda yake so a yi sallah. Ita in kun tashi za ku karanta sab'un min al-masani wal qur'anil azim, za ku karanta Fatiha aya 7. Allah ya gaya mun a hadisul qudusi ya kirkiro wuta guda 7, ka ji sunanta jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudama, hawiya, sa'ira, ka ji 7 kenan. Sai Allah ya ce to na ajiye Fatiha saboda Rasulullahi, saboda al'umma kuma manzan Allah shi kadai. Annabi Ibrahim ba ya zo ba aikin haji, ya zo da ya ce alhamdulillahi rabbil, sai Allah ya ce Jibrilu ce ne kai karanta Fatihan nan. Ba a taɓa samun wani annabin da ya karanta Fatiha ba tun farkon Adam har zuwa kan Annabi Isa, wanda daga shi sai aiko manzo Allah ya karanta Fatiha a gaban Allah ya sallah. Allah ya ce ba zai ba. Wannan mun ajiye ta ne ta annabin ƙarshen zamani da al'ummarsa, saboda ba a karanta ta a shiga wuta. In ka ga mutum ya karanta Fatiha, hadisin da Buhari da Muslim da Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, Sittis hai suka rawaito, in kai Fatiha ka kai wala balina, sai kai sallah raka'a biyu misali, kana sallama karanta ayatul kursiyu, annabi ya ce na rantse da wanda ya saukar da sallah ba ka da sakamako a gun Allah sai aljanna. Har yanzu shi ya rubuce. Kullum mu bayan aljanna ba ne. Allah kullum ka annabi ne aka yi ma wannan abun ai shi kadai. Shi sa an kace alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ce a duba wuta ce, a cire ma hawiya ta farko, aya ta biyu, a cire ma sakara, aya ta uku, har zuwa jahannama. Kana gamawa annabi ce wallahi abin da ya hana ku shiga aljanna sabai wallahi mutuwa ce. Da za ku mutu an duk yan aljanna ne. Ba mana gata ba. To saboda annabi aka yi mana wannan, ba a taɓa yi ba a baya. To annabi ce Fatiha za a karanta, in ka karanta zuwa wala balin sai ka ce qul huwallahu ahad, ko sallar juma'a, ko hamsin salawat, ko sallar idi babba ko karama, sallar ka tayi. Duk duniya ba malamin da a aya ɗaya karanta mafi ƙarancin surori a cikin alkur'ani qul huwallahu aya 4 ce. A'a, waccan ɗaya tak ta isa kai sallar juma'a da ita, ɗaya can ta isa kai idi babba ko karama, ɗaya can ta isa hamsin salawat, ko ba mai ce ma dan me? Duk an ɗauke mana nauyi saboda alfarma annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kaga a nan mu mun samu jin daɗi da samun dacewa saboda me? Allah subhanahu wataala ya mana ta goma shi da manzo Allah. To kaga a nan mun sami karatun Fatiha da sura. Allah ya ce faqara umma ta sara, amma iya nan ice karanta abin da ya sauka. Sai annabi ce a Fatiha za a fare Fatiha ko baka iya ta ba, Sai dai ka ɗauke ta a takarda ka karanta. In kaga kayi sallah ba Fatiha an karɓa, kai sabon musulmi ne. In kai samu yau ka zo ka shiga addinin musulunci, sai a ce to ka san abin da zaka yi, ka yi subhanallahi, a sai a koya masa subhanallahi, ka je kai ta subhanallahi. In ka zo kabbara subhanallahi, ruku'i karatu subhanallahi, ruku'inka subhan, komai subhanallahi zaka yi. In ka iya ka iya, sai a dan da ƙara ma, sai a dasa ma kuma alhamdu. Duniya ta baka, lahira ta baka. Allah ka tsare mu. To yanzu mun samu karatun Fatiha da sura mun gama, sai me zami? Sai ruku'i. Mai Qur'ani ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u maraki'in. Kaga ka sami ruku'i, shine dalili a cikin Alqur'ani. Ko sunkuya Allah ya mana gaɓoɓi 360, kowace gaba Allah ya sama giris dan da zaka lankwasa ta ta aiki. In ka ga wannan ka fara samun rashin lafiya, giris din da ya fara tafiya, da ya fara tafiya ba sai gaɓoɓi su fara ciwo, tsufa ya zo, ana janye giris din, ana janye wannan danƙon yauƙin, kai kuma kana kararrabewa. Dama da Allah ya zuke shi, shikenan magana ta lalace. Yasa aka ce al'umma annabi 60 aw 70 a wajen fara alamar kai ka nutsu ba, ka kai shekara 70 ka nutsu. Annabi ya ce kar ka manta da abu guda biyu, al-maut wal bila, kar ka manta da mutuwa ko tsufa. Biyun nan ka riƙe su a nan ɗinka, lalle in baka mutu ba za ka yi tsufa. Allah ka tsare mu. To kaga yanzu mun samu ruku'i. Duk Qur'ani bayan da Allah ya ce in kun yi ruku'i ku dago, shi yasa da annabi ya shiga gida sai ta da sabai sun yaka aka daɗe aka yaushe ya ba ku dago ba, suka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce warka umma arraki'in, sai ya ce to ku tsaya ku gani, ku zo ku tashi. Suka miƙe, sai ce koma can, suka motsa, sai ce Allahu akbar. Yayi raka'a ɗaya suka gani aka kwafe ta a jikinsa da ka ta sai kai ai annabi ya dago. Qur'ani ya ce ka dago ba, annabi Muhammadu shi ya ce ka dago. Da Allah annabi ba rahama ba ne a cikin mu. Shi sa Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan. Haka ya ce duk duniya kafiri da mumini na cin arzikin annabi. Haka dama karatun yake. Wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim. Akan luwadi wallahi sai Allah ya halakar da duniya. Amma in yi mulmulo bala'i, in yi kalli rauda, i kalli kadarin annabi Muhammadu, shine ya ce wa ma kana Allah li'azibahum, Allah bai mai azabtar da su ba ne, wa anta kai ya rasulullah fihim, kana cikin su. Shi sa arzikin kowa arzikin annabi ke ci. Allah ya kalla ya ce saboda kai ba zan halakar da al'ummarka ba. Mutanen Lutu luwaɗi kawai suke yi. Allah ya ce Jibrilu je ka kai da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu ka gaya wa annabi Lut gobe da asuba duk mai imani ya fita daga cikin garin. Fushin Allah ya sauka a kansu. Annabi Lut koma buɗe ce ya Ubangiji, Allah ya ce Lut kar ka sake magana, kar ka sake mun magana. Ka yi wa'azi sun ƙi, ka ɗau ‘ya'yanka mata ka ce su aura, sun ce su maza suke so. Allah kuma ya ce to ka ƙyale shi da su tunda sun ce ba su yadda ma da Allah ba. Jibrilu suka sauko, annabi Lut izo gu ɗaya tsaya, yace ya ku mutane na ku tawo fa, Allah ya fushi da garin nan, wallahi ba mai tsira. Suka kai ku rabu da shi, kan mu tsira, me za a yi mana? Nan fa ga mala'iku sun dire jiran umarni kawai suke asuba ta yi. Jibrilu Allah ce ku ɓanɓaro ƙasa ƙasar garin sai ta kai mil 12 a ƙasa, ku juya ta, ku juya ta, ku hargitsa mun da mutanen da aljanin ciki da dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duwatsu, ku cakuɗa su, ku rugurguza su, ku ɗaga ƙasar sama mil 12, ku kauce ne Allah zai ruwan dutse a kansu. Al'umma na Muhammadu akwai zunubin ma da ba a taɓa yin sa ba a duniya, a yanzu ana yin sa. Ma ɗigo ba a taɓa yin sa ba a duniya, yanzu ba ana yi ba. Magal daram ka zauna kana cin alfarmar annabi Muhammadu. Duk wanda gani arzikin wannan annabi sai da suka interview suka da Allah da annabi, ce Allah ne abin da bana so abu ɗaya, ce me ya Muhammad? Yace ka a halakar da al'umma ta, ce ne ma alƙawari ba zan halakar da su ba. Yanzu ba gashi ba, abun duk da za a halaka an yi, amma la ƙyale daram ana zaune. Ba dole irin wannan zaman mu rinka yin sa loko da sako ba. Dan me? Dan ai Allah sai ce wa amma bi ni'mat rabbika to wala in shakartum. Haka Allah ya ce ku gode mun ƙara muku. Ba abin da Allah ya yi mana fiye da ya ba mu manzon Allah, babu shi ne, babu. Duk abin da Allah ya baka bayan annabi ke bi. Shi sa ana cin arzikin annabi, ana ta yin addu'a, ana ta yin addu'a, kuma gashi Allah ya ƙyale mu lafiya. Allah ka samu dace. To kaga yanzu mun sami ruku'i da dagowa, Sai me za a yi an yi rukuya an dago? Sai sujada. Qur'ani sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gabana in ni kadai kuke bauta. Kullum sai kai Allah sallah guda biyar da aka bai annaba guda biyar. Annabin farko Annabi Adam shine wanda ifara sallah asuba a duniya. Annabi Dawud dan Aisha shi fara sallah azhur a duniya. Ɗansa Annabi Suleiman dan Dawuda shi fara sallar la'asar a duniya. Annabi Yaquba dan Annabi Ishaqa shi fara sallar magariba a duniya. Annabi Yunus dan Mata shi fara sallar isha'i a duniya. Wayannan sallah guda biyar sai Allah ya danka Annabi Muhammadu, ya ce kai ɗaya da al'ummaka, saboda duk tsakanin wannan da wannan sallah zan gafarta al'ummaka. Suna gama ta a cikin rahama ta suke, cikin albarka ta suke, ba abun da zan musu. Wani ce ya Rasulullah, idan kuma ka zalunci wani ba? Aka tambaye annabi ya ji sai ga Jibril ya zo. Allah ce idan zaluncin da kai ba a san ranka kai shi ba, shi Allah a ran alkiyama zai biya wannan aka zalunta a taskar la ilaha illallah. Amma al'umma ta ka sai mun musu rahama. Haka muke ba, wallahi haka muke, ba daɗi muke ci ba. In ba da annabin yaya, ai da mun dan da kudan mu. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Da ya sujjada abu nawa ake sujjada? Abu takwas. Amma kai gobe ko ma yayi ƙirga mun goshi da hanci nawa, tabuka bi ga bi nawa, huɗu ga gwiwa bi nawa, shida kafafuwa guda bi nawa. Kullum sai kai wa Allah ka so biyar. Da za ka yi wani annabi ko wani wali ko wani shehi ka kafirta, kayi nan Allah kuma yayi nan, kuma ba zai taba gafarta maka ba. In ka ga ya gafarta ma kai shirka, to an ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haka Allah ya ce duk wanne shirka da ni ya annabi Muhammadu, wallahi ya bata ni da shi, ba shi ba ni ba ni ba shi. Kuma batan ma da Allah ce ba'idan mai nisa yayi, yana can mahudar rana ina mafaɗarta, ka koya biya lalace. Kisa duk alakar ka da mutum kar ka sake ka faɗi waye gaban sa kai masa sujada, ba so ba ne. Kai ka hallaka, in bai hana ka ba shi ma ya hallaka. Kisa babu kyau, ba wanda ake sujada sai Allah. Go takwas ɗin nan so biyar, da za ka yi sallah guda huɗu ka yin ɗaya, washe gari da asuba ake kai Allah kowanne result ɗin sallarsa. Sai ya ce wannan huɗu, ya ce ya Ubangiji ɗaya ce jiya bai ba, sai ya ce ku ruguza hudun ba masu. Kaga biya lalace. Shi sa tila dole wannan sallar sai ka yi ta, kuma guda biyar a lokacinta, guda biyar da dokokinta kala kala sai ka yi. Allah ka samu dace. To manzo Allah ya ɗago daga sujjada. Duk Qur'ani ina faɗa ne dan ka san da annabi ake tafiya ibadar. Annabi da ya ɗago, duk Qur'ani bayan da ya ce in kun yi sujjada ku ɗago, kawai Allah sai ya ce ku faɗi ku ajiye goshinku. Shi sa wai wasu Abajal su Utubatu dan Rabi'a suka zo ka ce kai dan wajen Abdullahi. Abajal ce mu fa mun ɗauke ka, kake cewa mu zo mu ibada, tun kan aife ka muke ibada, ga Lata ga Uza ga Hubal. Sai Allah ya ce Jibril je gaya musu tun ba goshin da za a gaida ni Annabi Muhammad yake bauta mu. In ka je ka ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. To wai girma annabi ko akwai shi? Shari'a ce ta nuna ka girme shi wancan ya, amma da an koma tauhidi baba baba ne, baban baba ne. To haka ne ai, in a shari'a ne ya kaga za a ce dan ina ne, dan Maka ne, gidan su a gidan Hashim. A gidan Hashim waye fiye shi? Sai a ce Abdullahi. Shi Abdullahi waye mahaifinsa? Abdul Muttalib. Wace ce ta haifi Abdullahi? Sai a ce Binta. Wace ce mahaifiyar manzo Allah? Sai da Amina. Mahaifiyarta ba Barratu, mahaifinta ba Wahabi. Ka san uwa uba kaka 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 na annabi. A shari'a duk ba an san su ba, sai ta jera masu har zuwa ko ina. Ko ba haka ba ne? A wace unguwa, a wani gari aka haifi annabi? A Maka. Wace unguwa a Maka? Rudam. A Rudam ana aka haifi manzo Allah. Kaji da yaushe aka biya? Da dare dab da asuba. Ran yaushe? Ran Litinin. Yaushe aka yi koshi a kogon Hira? Litinin. Hijira fa Litinin. Wafati fa Litinin. Tun ba Litinin manzon Allah yake. Amma shari'a ta nuna mana cewa gashi gashi kuma haka ne. Ka san ita shari'a sabanin hankali haka tunani yake. To amma Allah sa ice ka je ka gaya musu Jibrilu da ina da ɗa Annabi Muhammad da ya san ɗana. Shi ya fara bauta mun tun ba goshin da za a durƙusa a gabana. To da Allah waye girma annabi? Ya ba da Allah ce mun ɗauke ka ba. To ɗauka wannan ka ɗauke shi, amma kai ne ginshiƙin wutar jahannama. Me amfani ɗaukar? Ka ga gashi ka ga rahama amma ba ta maka amfani ba. To kaga aka ɗago daga sujjada sai zaman tahiya misali.
Zaman tayya mai Qur'ani ce fa iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin in ka gama sallah ko zama na ɗaya ko na biyu a cikin Alƙur'ani. In bar da wannan baka isa ka lalubo wani zaman ba Qur'ani sai wannan. Annabi ya faɗa ce gashi gashi gashi. Shi sa ka ji na ce ma a Qur'ani jone jone ne da Allah, wannan a sura ɗaya suke, a sumuni ɗaya suke, a wata aya ɗaya suke. To jone jone ne a jona ta, amma sirrin sallah tana jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Kuma da ka ji na ce ma Annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji, tsaya ka ji tan da ya fi su. Ka san kowane abu hujja yake buƙata, dan kai in kana ɗaukar Annabi haka haka to ka daɗa tsayawa cak ka nutsu. Yanzu misali sallan nan da ake yi da Annabi ake yinta ko ba a yinta? Tun daga farkon sallah har ƙarshe sai ka san Annabi Allah zai karɓe ta. Amma yanzu idan ka ɗauko sallah gata sai ka zage ta, duk duniya ba mai ce ma dan me, sai da ce kai sallar ba kyau a zage ta, shikenan abin da za a yi ma. Amma a Qur'ani ko hadisi ba a ce a kashe ka ko a dake ka ba, sai dai iyayenka su ce kai ba kyau zagin sallah, Allah fa ake wa ka bari. Amma man sabba Muhammadan faqatalahu, wanda ya zagi Annabi Muhammadu kashe shi annabi, ko mai imani ko mai imani, wallahi ka zagi Annabi na rantsa da Allah gidanka ma sai an kona shi. Amma sallah ka zage ta sai da ce wancan mahaukaci ne, ku rabu da shi.
Ƙara lafiya.
Haka za a gaya ma dan a nuna ma kadarin Annabi Muhammadu da waccan abar daban take. Shi sa duk in an ce Annabi kaza ne to tsaya ka nutsu. Shi ba a ganganci akan manzo Allah, tsawa ake a nutsu. Yanzu sallan nan da ake yin ta, in ka zo ka zube ta ma mai sallar sai ya ji to banna da gyara. Domin ai Malam Qurtubi ne ya ce inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubi mufassala, ba kai ce ba haka Malam Qurtubi ce nan ga malaman fiqh nan ya ce tambayar sallah 12,000 ce daban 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 a littattafai mufassala daban daban. Sai Annabi Muhammadu wallahi ƙwaya 12 ɗauka har yanzu ta gigi ta duniya, ƙwaya 12, kowane 1000 Annabi ɗaya ɗauka. Sai ce to mun ɗauki guda 12 a fara gama sannan a koma kan wa'ancan. Ka san ko 12,000 a ɗauki 12, duk 1000 an ɗauki ɗaya ana bin mu nawa? 999 kowace, ko ba haka ba? To sai Annabi ce amma kai masallaci ka san wani abu guda shida kafin ka shiga sallah, guda shida a cikin.